Wata rana ne wani manomi sai ya ɗauki ɗan kwikwiyon ƙanƙanin zaki ya je ya sa shi a tsakiyar garken tumaki. To da farko dai wannan ɗan kwikwiyon zaki ya kasance a rikice saboda bai fahimci yanayin ɗabi'ar waɗanda suke kewaye da shi ba. Ya ga wasu irin halittu na daban ba irin danginsa da ya sani ba. Ta yaya na samu kaina ina rayuwa tsakanin waɗannan? Ban san su ba, ban taɓa ganin irinsu ba. Ya haka kuma? Wannan ɗan kwikwiyo yake tambayar kansa. Wata rana wannan ɗan kwikwiyon zaki ya buɗe manya-manyan haƙoransa don ya yi wasa da wani ɗan ƙaramin cikin waɗannan tumakin. Me zai faru? Sai manyan suka zo suka dinga tunkurinsa suka tura shi can gefe. A rana ta biyu me zai faru? Wannan ɗan kwikwiyon zaki sai ya yi ƙoƙarin irin ya yi ƙara, ya yi ƙumaji irin na zakoki. Ai kuwa wannan manomi ya kawo sanda ya daki wannan kwikwiyon zaki, ya ce mishi kar ya sake irin wannan halin a nan. Ya umarce shi da ci gaba da bin doka da ƙa'ida na zama a cikin wannan garke. Kuma ya umarce shi ya riƙa tafiyar da rayuwarsa da ɗabi'arsa irin yanda ya ga ana yi a cikin wannan garke. Haka dai satuttuka, watanni, shekaru suka shuɗe yana rayuwa a tsakanin waɗannan garken dabbobi, yana kuma yin ɗabi'a irin tasu. Haka dai wannan ɗan kwikwiyon zaki ya manta jarumtarsa, ya manta ƙarfinsa, ya manta cewa shi zaki ne. Ya wayi gari yana rayuwa kamar waɗannan tumaki tare da jin tsoro da kuma rauni irin na wato waɗannan dabbobi. Ana nan wata rana sai kyarkeci ya kawo hari a cikin wannan gona inda wannan dabbobi suke. Ka ga wannan zakin zai iya ya yi ihu guda ɗaya kawai ya kori wannan kyarkeci da ya shigo. Amma ya riga ya manta cewa shi zaki ne, don haka haka ya biye wa tumakin nan suka rinƙa gudu suna kuka suna ihu suna neman ɗauki. Haka dai sarkin dawa ya tabbatar wa wannan kyarkeci cewa shi ma fa tinkiya ne kamar waɗannan tumaki. A haka haka ya rinƙa rawar jiki yana jin tsoro kamar sauran waɗannan tumakin. Shi kuma kyarkeci ya ci gaba da cin karensa ba babbaka. Darasi da ke cikin wannan ƙissa shine mafi muni na wani dafi wanda zai kashe rayuwar mutum, ya kashe ci gaban mutum, shine ya zama yana rayuwa a cikin kewaye na mutanen da suke wato negative mutane. Domin yayin da mutanen da suka sallama wa failure, suka sallama wa faɗuwa a rayuwa ya zama su suka kewaye ka, su suke baka shawara, ko kuma ya zamana kana cikin wata community wadda take yaƙar duk wanda yake ƙoƙarin ci gaba ya taka wani mataki. To a wani lokacin za ka fara ganin mafarkinka a matsayin wani abu wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Burinka a matsayin wani abu wanda yake ba zai taɓa cika ba. Kuma za ka rasa confidence da kake da shi a kankin kanka. Za ka dakatar da duk wani ƙoƙari wato na neman nasara. Kuma duk girman burin da kake da shi, duk girman mafarkinka, kuma duk yanda ka kasance kana da capacity da wato possibilities da damammaki da Allah ya baka na yiwuwar cika wannan mafarkin naka, amma samun waɗannan mutanen a kewaye da kai ko kuma tasowarka cikin irin wannan gurɓataccen community wanda mutane suke negative mind, mutane wanda sun sallama wa failure a rayuwa, to zai zama ya cutar da kai, ya sa kana kallon burinka matsayin abin da ba zai taɓa cika ba, mafarkinka a matsayin wani abu wanda yake mafarki ɗin kawai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka daga yanzu ka canja mutanen da ke kewaye da kai idan har ka ga ba su dace da kai ba. Sannan kuma ka yi nesa da duk wanda ka ga yana sa ka ji rauni a zuciyarka, ka ji kai kanka ba ka yarda da kanka ba. Ka kusanci waɗanda za su baka hope a rayuwa, waɗanda za su sa ka ji confidence, ka ji kai ma za ka iya.
Irin wannan su ya kamata su zama su ne abokan shawararka, su za ka rinƙa kusanta domin ko da yaushe za ka riƙa samun wani tashji'i tare da su da kuma kallon nasara da mafita a rayuwa. Ba waɗanda kullum hagu za su rinƙa nuna maka ba. Duk yanda ka kawo solution sai sun kawo maka wata matsala da wannan solution ɗin zai iya cin karo da ita. Saboda haka komai kusacinka da mutum ka fahimci yana jan ka baya, yana kashe mafarkinka, yana maida tunaninka baya, to kai nesa da shi. Kai kusa da wanda zai harba tunaninka zuwa 5G ya zama yayi gaba. Ka kusanci wanda zai ƙarfafa ka, ya shajja'a ka, wanda ya yarda da cewa za ka iya, wanda yake ganin advantages ɗin da kake da su da capability ɗin iya cika mafarkinka, wanda kullum zai riƙa tunkuɗa ka zuwa gaba ba wanda zai riƙa fisgo ka zuwa baya ba yana kashe mafarkinka da tunaninka. Ka sani kullum kada ka taɓa tunanin cewa garke za su canza tunaninsu. A'a, kai dai ka fita daga wannan kewayen inda aka ɗaure na cikin waɗannan garken don ka zama ka sami 'yanci. Don haka ko da yaushe ka saurari zuciyarka, abin da take gaya maka cewa za ka iya yi, ka yarda da wannan abun ka kuma yi duk mai yiwuwa. Duk wanda ka ga zai kashe wannan mafarkin naka kai nesa da shi. Kar ka duba yawan mutane ko girmansu ko wani abu. Ka saurari zuciyarka shine abu mafi muhimmanci, abu mafi girma wanda ya kamata ka yi. Allah ya sa mu dace.